Ni uwata tare ta haife mu da shi maciji. Tun ina ɗan jariri na, uwata da ta haife ni kamar mintuna 15 kuma ta haifi maciji. Ni na san maciji kuma na san illan shi kuma na san shi ba abin wasa ba ne. Duk wanda ko yake wasa da shi gaskiya yana cikin haɗari. Mu muna ajiye su ne, akan ɗibi dafin su masana'antu na kiwon lafiya da sauransu sukan yi amfani da shi gun haɗa magunguna kamar na cizon shi da dafin shi ake haɗawa. Da magunguna kamar ciwon kansa da sauransu, banda dafin kuma ana sayarwa. So shi yasa ma yake da tsada. Don shi dafin shi ya fi gold tsada. Kuna magana da Dr. Garba Umar wanda aka fi sani da Ubale Mai Maciji.
Masu kallo da dama sun san wannan suna Ubale Mai Maciji. Kuma waɗanda ma ba su sani ba da sun ji Ubale Mai Maciji, abin da zai fara zuwa ƙwaƙwalwarsu shine menene yasa ake maka laƙabi da wannan suna na Ubale Mai Maciji?
Duk wanda ya san ni ya san ni tare da maciji tun daga rayuwata. Tun ina ɗan jariri har na mallaki hankalin kaina, duk wanda ya san ni ya san ni tare da su. Shi yasa ake min laƙabi da wannan suna Ubale Mai Maciji.
A harka na macizai, wasu da dama za ka ga suna wasanni da maciji, kuma wasu wanda ba su san ka ba za su yi tunani da aka ce Ubale Mai Maciji, wataƙila mai wasa da maciji ne ko kuma wani mai kama macizai ne dai kawai ya ijiye. To amma ina so ka wato ainihin buɗawa mai kallo ya san bambancin Ubale Mai Maciji da masu wasa da maciji.
Eh, akwai bambanci da yawa. Duk wanda ka ga yana kamo maciji yana wasa da maciji, akwai bambancin da ni. Ni na san maciji kuma na san illan shi kuma na san shi ba abin wasa ba ne. Duk wanda ko yake wasa da shi gaskiya yana cikin haɗari. Tunda dabba ce wadda ba a yarda a yi wasa da ita ba.
Za mu so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihinka saboda za mu shiga cikin abun gadan-gadan, mai kallo ya san cewa da wanda fa muke tare a yau masani ne kuma ƙwararre ne a harkan abin da ya shafi macizai.
Eh, gaskiya tarihin kenan, ni uwata tare ta haife mu da shi maciji. Tun ina ɗan jariri na, uwata da ta haife ni kamar mintuna 15 kuma ta haifi maciji. So dalilin da ya sa tarihin bai bazu ba, saboda duk yau wanda aka ce Allah ya ba shi baiwa mai ƙarfi irin wanda nake da shi, to in sha Allahu za ka ga ya zama boka ko mutane na zuwa gidan shi. Daga nan har a fara shirka a kan shi. To da yake ni na yi boko. Bayan tasowa na, na ɗan yi karatun boko, na yi primary school na a wani gari da ake ce ma Basawa. Na yi secondary school ɗina a Government Technical College, Soba Zaria. Sannan na yi first degree na a Ahmadu Bello University Zaria. Sannan na yi masters ɗina a School of Tropical Medicine da ke ƙasar Ingila, wato Oxford University da ke London. Sannan na yi defending PhD ɗina a Korea, wato na yi karatu kan magungunan gargajiya da dafin maciji da itatuwa masu dafi, wato medicinal plant. Shine ake kira toxicology. Shine na yi karatu a kai, wato poisonous animal, poisonous plants and animal. So na yi karatu har zuwa PhD. Daga nan kuma na shiga bincike-bincike akan duk Akwai maganganu da mutane ke yi kan maciji. Za ka ga mutum ya karanta a littafin da yake bai cika matsantansu ba, to za ka ji wani labarin duk yakan zo ba gaskiya ba ne. So shi yasa muke ta bincike, har yau ma ba mu daina bincike a kai ba. So ka ji abubuwan da ya sa.
To, daga kaɗan daga cikin tarihinka mun gane cewa masani ne kai, wato a ɓangaren gargajiya da kuma ɓangaren wato kimiyya da ya shafi macizai, ko ba haka ba? To, a cikin rayuwa da aka yi da karatu da aka yi na macizai, wani irin bayani za ka yi wa mai kallo akan maciji, ya san ma menene maciji, menene haɗarin maciji?
Gaskiya duk wanda ya san maciji da yake taɓa shi kuma wanda ma zai fi sanin ma maciji sai wanda ya san shi a bokance. Saboda dole ya san haɗarin shi sosai. Maciji yana da haɗari saboda yana da guba a jikin shi, wanda guban nan gaskiya tana ma ɗan adam mummunan lahani. Shi ya sa ma bai dace duk wani mai wasa da shi ya riƙa yi ba. To kana wasa da shi, me za a baka? A ƙarshe ya zo ya zama shine ajalinka, wanda ba haka ba ne. Mu muna ajiye su ne, akan ɗibi dafin su, masana'antu na kiwon lafiya da sauransu sukan yi amfani da shi gun haɗa magunguna kamar na cizon shi, da dafin shi ake haɗawa. Da magunguna kamar ciwon kansa da sauransu, banda dafin kuma ana sayarwa. Kana iya ɗiba ka ajiye, akwai ƙasar da take buƙatan shi don yin wasu makamai masu tsaida iska. So shi yasa ma yake da tsada. Don shi dafin shi ya fi gold tsada kuma ya fi diamond tsada. Saboda haɗarin shi kuma da wuyan samun shi. Yanzu in ka bincika za ka ji kamar masu kama shi, me ake kira local masu kamawa. Yanzu in ka je ka ce kana son dafi, zai ce maka ya san inda dafi yake, kuma ƙarya zai ma. In dai ba boko ka karantu ba kuma kana da lab inda za a riƙa ɗiban dafin ba. So ai ka ga duk shirme ne duk wanda ya ce ma, saboda in ka buɗe cikin shi ba za ka ce ka buɗe cikin shi ka ga dafin ba. Saboda yana mutuwa dafin shi na bin iska. So ka ga sai yana da rai ake tatsan dafin shi.
To baba, ka yi wani magana guda biyu zuwa uku masu mahimmanci. Na farko ka faɗa mana irin wato bala'in da ke tattare da maciji. Na biyu kuma ka faɗi wato wani abu wanda ke kallo a daidai wannan lokacin zai ji mamaki kuma zai fara tunanin ya za a yi shi ma ya shigo. Abin da nake nufi a nan shine wasu za su ji ka ce ya fi gwal tsada. Ta yaya dafin maciji za a ce ya fi gwal tsada?
So ka ga manyan makamai da ƙasashen duniya ke yi kamar su anthrax, dukansu biological weapons ne masu ƙarfin gaske a duniya. So da shi ake yi. So kuma yanzu in ka tara, kafin ka samu gram 1 na dafin, sai ka tara maciji 1000, kai sati ɗaya baka samu gram 1 ba. Saboda in ka tatse shi akwai injin da za a sa shi ya tace shi, ya narka shi, ya ware dattin da ke ciki, ya ware ruwa a ciki, ya bar tsantsan dafin. Zai koma kamar gold za ka gan shi, ya koma crystal. Shine a dundunkule shi yanda ba zai lalace ba. Saboda shi dafin shi, in dai ba an mai da shi crystal ɗin ba, iska yana shan iska ya lalace kenan. So in aka mai da shi crystal ɗin kuma, shekara 1000 in ka zo za ka iya aiki da shi, ba zai lalace ba. Zai tsaya a haka. So shi yasa ka ga ka tara su, sai ka tara guda 100 Ka shekara baka samu gram 1 na dafin ba. To ka ji abin da ya sa ya yi tsada kenan. Amma inda ana yanka cikin shi a ga dafin a ɗiba, ai ba zai tsada ba, sai ai ta kamo su ana yankawa. So kamar mu ka ga sai mun kawo su, mun kai gona inda muke kiwon su, an ta tara su a gonan nan. Dole a yi gidan gona inda za a riƙa ɗiban dafin ana tarawa. Akwai institution, akwai universities da suke amfani da dafin kan yi ma 'yan makaranta, a koyar da 'yan makaranta yadda ake haɗa magunguna, pharmaceutical chemistry haka, to duk suna amfani da shi.
To a ɓangaren maciji, mai koma ɓangaren wato dangers ɗinsa. Da yawa sun san wato dangers da ke tattare da maciji, to amma ba sa gane abubuwan da ke iya jawo maciji ko kuma alamomin da mutum zai gane akwai maciji a inda yake. Ta yaya za a yi mutum ya gujewa yadda amfani da abin da zai iya jawo maciji da kuma yadda zai kare kansa idan ya gane cewa akwai maciji a inda yake?
So da yawa mutane suke jawo maciji a gida, kaga an samu haɗari na cizon shi, kaga wani a cikin toilet ɗin shi ma, dan muna samun cases haka, kaga mutum ya je hawa toilet ɗin shi, WC, maciji ya fito daga ciki ya sare shi. So akwai abubuwan da ke kawo shi. Da zaran ka ga ɓera a gida, to abincin shi ne. Shi kuma yana sensing daga nisan duniya, yana iya jin ƙanshin abincin shi. Kamar masu fasa ƙwai, in ka fasa ƙwai a gidanka, ka bar ɓawon ƙwan a gida, kilomita 15 maciji zai iya jin wannan warin ƙwan ya zo gidan. Idan ya sha kuma, maimakon ya koma inda ya fito, sai ya nemi wurin da ya mashi a gidan sai ya zauna. So ka ga duk irin wa'annan cases ɗin dole a bari. In chamber ɗin gidanka na toilet ya fashe, to a riƙa ƙoƙarin liƙe shi, saboda daga nan in har da rami, to in ya jiyo, in ɓera ya zo ya shiga, ya jiyo warin ɓera ya zo ya bi ɓeran nan, to daga nan sai ka ga maciji a cikin gida. Sannan kuma ceiling, in ka ji ɓera na ma gurun-gurun a cikin ceiling, wani lokaci maciji yakan biyo ɓeran ya hau sama. Duk da mutanenmu da yake ba su san shi ba, suna tunanin ko macizai bai hawa sama. A'a, macizan Afirka gaba ɗaya riders ne. In ka duba scales na cikinsu, irin zanen nan, su riders ne, ko ina za su iya tsallakawa. Za su iya hawa. A ce maciji bai hawa tiles, duk ba gaskiya ba ne. Sannan akwai a littattafai ma in ka karanta za ka ga akwai errors a cikin littattafan, akwai mistake. A ce maciji mai dafi da wanda bai da dafi. So macijin muna da layi biyu na maciji wanda Bature ke kiran shi cytotoxic and hemotoxic. Shine da dafi mai bin jini da mai bin tsoka. Kamar su kububuwa, su kasa da sauransu. In suka yi cizo, dafinsu yana zuwa direct ya bi hanyar jini ya blocking, ya je har cikin zuciya. Sai ka ga mutum na fuming, yana bleeding. Kamar su cobra kuma, su in sun cizo dafinsu yana bin tsoka ne. Mai bin jini shi ke saurin kisa, saboda ba a ɗaukan wasu mintoci ya tsaida ma numfashi. Ya bi ya shiga cikin zuciya ya tsaida numfashi. Shi ko mai bin tsoka ana iya za ka ɗauki awanni har a je a nemi mai magani. Abin da dai ba a so, in mutum ya samu cizon, ya tafiya da ƙafan shi. So kuma locally akwai mutanenmu da ke ce in maciji ya cizo a ɗaure. So ni ban ga inda aka ce a ɗaure. A dai boko kawai dai kowa na faɗin son ran shi ne, amma ɗaure wannan ba ya da kyau. Da ka ɗaure cizon maciji, za ka ga wurin ya kumbura. So in dafin nan ba a bar shi ya zagaya ba, so yana causing paralyzation da damages, ya making gyambo a wurin wanda za ka ga an sha wahala kafin a ciwo kan shi. So abin da ake yi ba ɗaurewa ba. Idan ka tabbatar da shi ne, sai ka tashi daga inda ya cizon kada ya ƙara ma. Sai ka nemi inuwa ka zauna. Idan akwai ruwan sanyi, duk minti 15 kana ɗan sha. Idan ba wanda zai taimake ka ya ɗauke ka ya kai ka gida ko ya kai ka asibiti, so ruwan sanyin nan shi zai taimaka ma in kana sha.
So ba zai bar dafin nan yayi tasiri a jikinka ba, saboda shi dafin yana amfani da hasken rana ne. Duk inda rana ya haska ka, to dafin shi kuma zai fara circulating, ya fara bin, ya fara koro jininka. So kaga duk irin wa'annan mutum sai ya kiyaye. Idan a daji ne, kaga ba a ce kai tafiya da ƙafanka har zuwa gida in ka samu wannan ba, sai ka samu inuwa. In kai kaɗai ne. So akwai ganyayyakin da suke taimaka mana. Dalilin karanta medicinal plant kenan. Irin ganyayyakin da in a daji ne ba wanda zai taimake ka ya ɗauko ka. Akwai gwandan daji da ake kiranta da Turanci root marina. Sai ka ɗan karyo jikinta, sai kana taunawa kana haɗiye ruwan, to za ka iya tafiya har zuwa inda za ka samu a baka magani ko asibiti ko inda dai za ka samu medication. Idan a gari ne ma ba wanda zai ɗauke ka, takawa da ƙafa zai zama wahala, sai a karyo ganyen gwandan gida ɗanyen a sa a baki ana taunawa ana tsotsar ruwan. To insha Allahu duk inda za ka, za ka je duk inda za ka ba wani abun nan.
Na'am. To ka faɗa mana macizai masu dafi. Ya za a yi kuma mu gane macizan da ba su da dafi?
Eh, ana dubawa, ba wai kowane maciji ne ba. Duk ni a bincike da nake yi, dukkan maciji yana da dafi. Sai dai movement na dafin a jiki ne, tafiyan dafin a jiki kowanne da irin nashi. Amma akwai macizan da su dama normally Allah ya halicce su ba su da shi. Dan haƙoran da suke kai dafin, wanda in sun cizo sukan jefa dafin a cikin mutum, ba su da shi. Kaman mesa, tandara, su ne shine python, royal python da su boa, su anaconda. To duk wa'annan ba su da irin wannan haƙoran masu jefa dafi a cikin jikin mutum. So su kaɗai ne muke kira non-poisonous snake, macizai wanda ba su da dafi.
To bayan waɗannan wato jawabi da kuke ji kai tsaye daga bakin wato ƙwararren masanin wato dafin maciji, za mu je hutun ɗaya takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ɗaura. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda dai kuka sani, har yanzu muna tare da Baba Ubale wanda aka fi kira da Mai Maciji, inda yake mana bayani akan macizai da haɗarurrukansu da kuma yadda za a guje musu. A daidai wannan gaɓa za mu so mu ji irin gwagwarmaya, ko in ce shekarun da aka ɗiba ana wannan harkan, da irin gwagwarmayar da aka yi, da kuma nasarorin da aka ci, da irin kuma yadda ake taimakawa al'umma idan suna buƙata.
Eh, a gaskiya an daɗe ana bugawa. Dan dai a cikin wannan harka na kai shekara 50 ina wannan harkan. Har Allah ya bamu sa'a da ƙasashen Turai da na je, na ga yadda Turawan suke taimakawa 'yan uwansu a can, yanda in sun samu hatsari na cizon maciji ko kuma maciji ya shiga gida. To daga nan ni ma na yi tunani, sai na siyo injina daga can ƙasashen Turai. Na siyo injinan na kawo su Najeriya, wanda idan maciji ya shiga gidanka, injin kawai za mu sa. Da da ake shan wahala a ce a nemo a yi hayaƙi a yi mai, a'a. Akwai chemical ɗin da muka haɗa shi a medicinal plant. Ita ce mentholated anti-snake powder, wanda in dai ka sa aka sa ta a injin, duk inda aka juya bakin injin, in dai da maciji a area, to insha Allahu ba a minti 2 ya fito. In ya fito kuma sai mu kama shi. Sannan kuma muna da magungunan da in yayi cizo haka, akan yi rushing. Bayan muna kawo alluran, in mun kama macizan daga nan, akwai macizan da muke kwasa daga garin Gombe, wato Kaltungo, sai mu tafi da su Ingila, a ɗibi dafin, sai mu a haɗa allurai, antivenom kenan, sai mu dawo da shi Najeriya. So wanda in yayi cizo, ko ka zagaye asibitoci baka samu ba, idan kana da lamba na ka kira, insha Allahu ba yadda za a yi ka kira ba a samu alluran ba, Ko maciji ya shiga gidanka, ko a ina kake a faɗin Najeriya, idan ka kira za mu zo da kamfanina, za ta taho da kayan aikinmu da motocinmu, mu zo mu yi ma feshi a gidan nan. Insha Allah ko ƙwai suka yi a ƙasa, ƙwan nan ba zai ƙyanƙyashe ba. Duk inda suka ɓoye, ko ƙanana ne ko manya, in Allah ya so ya yarda cikin 'yan mintoci kaɗan duk za su fito. Mu kuma mu tattara su mu kai gona mu ci gaba da bincike a kansu.
To mai kallo, ka ɗan wato ainihin ɗanɗana mai zuma wanda bai da lambar ka. Za mu so kai tsaye ko za a iya kiran lambobin su domin wanda suke buƙatan waɗannan taimako su iya kira a kowane lokaci.
Eh, ƙwarai da aniya. A lambar wayata ita ce a 070 36 55 25 28. Lambar da za a same ni direct kenan. Zan ƙara maimaita ta: 070 36 55 25 28. Don ƙarin bayani, idan ka kira wannan lamba direct, ko cikin dare ko ina bacci ne, insha Allahu zan tashi. In Allah ya so ya yarda zan saurare ka.
To daga ƙarshe, ko in ce wannan dai somin taɓi ne masu kallon mu, za mu zo mu yi magana akan macizan da kamar yadda wasu suke cewa akwai macizai da ke da iska da sauransu. Za mu dawo insha Allahu. Masu kallon mu, ku bibiye mu, za ku gan mu tare da wato Baba Mai Maciji kai tsaye, inda za ku ji yaya ma ake gane shi ma maciji mai iska, ko ma akwai ko da babu, duk za ku ji. A daga ƙarshe Baba, me za ka ce wa al'ummar Najeriya baki ɗaya?
A al'ummar Najeriya, a tashi a yi gona, a riƙa kiwon maciji don a samu wata sana'a. Ba za a tsaya a Najeriya a ce sai man fetur shine ke kawo kuɗi ba. Shi kanshi wannan gona, manyan masu kuɗinmu su riƙa snake farm. Idan ba su da method na yi, muna nan, ga contact ɗinmu, a kira, za mu zo mu ba mutum ideas yanda zai yi abin da zai samu kuɗi a kai na dafin nan da ake tatsa ana saidawa.
To, kun dai ji, wato bayan kiwon kaji da kifaye da kuke yi, za ku iya kiwon macizai su ma, kai tsaye daga bakin Baba. Kuma a daidai wannan gaba ni nake cewa ku kasance tare da wannan tasha, wato wani lokacin za ku gan mu tare da Baba kai tsaye.